Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. A gurguje ina so zan ɗan ƙara tambihi dangane da jawabi da na yi a karatu jiya game da abin da yake faruwa a Amurka na jarabawa. To muna ta ganin sakonnin mutane, abin mamaki wasu ma har da musulmi, wasu ke cewa menene zai sa mutum ya dinga murna don bala'i ya samu wasu? Shin wannan yana cikin karantarwar musulunci ko baya ciki? Sannan kuma tambaya ta biyu, wasu suna cewa irin wannan jarabawan dama ya saba faruwa a Amurka. Na biyu kuma ai ba Amurka kaɗai, wannan wasu shubuhohi ne mutane suke turowa ba. Ai ba Amurka kaɗai Allah yake jarabta ba, mu ma nan Najeriya muna cikin namu jarabawa. Me yasa Allah bai ɗau mataki ba in har sakamakon abin da suka yi wa mutanen yankin Falastinu ne ko Gaza, wannan shine sakamakon ya same su? To ƙarin jawabi game da wannan. Duka magana zan bi shi ɗaya bayan ɗaya. Na farko, shi jarabawa kala biyu ne. Duk lokacin da kaga Allah ya jeho da jarabawa, yana iya jeho da jarabawa ba kuma masa laifin komai ba. Wani lokaci kan jeho da jarabawa alhali kun yi masa laifi domin ya ɗanɗana muku wasu shashi na laifinku, kamar yadda ya faɗa cikin Kur'ani cikin suratu Rum, Allah ya ce zaharar fasadu fil barri wal bahr, sai ce bima kasabat aidin nas, sai ce liyudhiqahum ba'da alladhi amilu la'allahum yarji'un. Allah ya ce barna da fasadi ya bayyana tudu tudu da kwari. Allah ya ce na yi haka ne na shashen azaba ne zai shafi mutanen da suka yi wannan barnan, mu ga ko wannan dalilin kama su da muka yi da laifin su ko za su dawo su gyara. To kaga wannan ya nuna cewa Allah yakan kama mutane da laifin da suke kenan. Abu na biyu, wani lokaci Allah yakan jarabci mutane ba su yi masa laifin kuma ba sai dan ya daga darajarsu ko dan ya kankare musu zunubansu da suka yi, sai ya jeho jarabawa. To a lokacin da Allah ya jeho jarabawa a gari, to wasu yakan zama intiƙami ne, wasu kuma yakan zama kafara ne. Wanda ya zama intiƙami a kansa shine wanda ya saba wa Allah, wannan jarabawa ta zama ɗaukan mataki ne da Allah ya kansa. Wanda ko bai yi komai ba, to shi kuma sai ta zama kafara gare shi. Saboda haka duk jarabawa da ta faɗo ba wai kamar yadda ake faɗa, ba duka jarabawa ba ne kawai don kun wa Allah laifi. Ku jarabawa wanda ba wa Allah laifi ba ya kama ku da ya wato ainihin jiho muku domin ya jarabce ku, kamar yadda yake faruwa da ƙasashen musulmi. Sannan wasu ke cewa to ai musifu ma sun fi faruwa a ƙasashen musulmi. To ai mu musulmi dama mun san da haka. Masifu sun fi faruwa a ƙasashen musulmi na farko da makircin kafirai, domin su ƙara jefa musibu don kar a bauta wa Allah. Na biyu kuma dama annabi ya gaya mana a cikin hadisi, mu duk musulmi yana da wannan imanin kan cewa in Allah yana son kai kan jarabce ka. Idan Allah ya nufi alkhairi ga mutane, annabi sallallahu alaihi wasallam ke ce Allah yakan jarabci wannan mutanen. Kuma dama Allah ya faɗa mana cikin Qur'ani cewa zai jarabci mu mumunai, mu musulmi. Da haka ba bakon abu ba ne in masifa ta faɗa wa musulmi, mu wannan normal ne, ya zama ma jinin jikinmu, ya zama naman mu. Wannan lalu Allah ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa nasqasin min al-amwali wal anfus, sai ce wa thamarat. Allah ya ce fabashshiri sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun, Allah ya ce qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ce za mu jarabce ku da wani abu na tsoro ku musulmi, za mu jarabce ku da wani abu don yunwa ko musulmi. Ka je ka duba ƙasashen musulmi suna cikin ƙasashe da ake yunwa. Ƙasashen da aka fi yunwa yau ƙasashen musulmi ne. Allah ya ce za mu jarabce ku wani qasim min al-amwali wal anfus, za mu jarabce ku da tawayan dukiya da kuma na kayan itatuwa, wa al-anfus, da kuma rashe-rashen rayuka. Wannan Qur'ani nake karantawa dan ka cewa shi musulmi ba bakon abu ba ne in jarabawa ta faɗa masa. Kafiri ne in jarabawa ta faɗa masa take zama bakon abu, saboda shi bai saba ganin jarabawa ba. Shi yasa ɗaya daga cikin su zaka samu in jarabawa ta same shi sai ka zo ka ga yayi hangin kansa. Muku jarabawa da Allah zai jefo wa musulmi guda 10, in aka ɗauki ɗaya aka sa wa wani kafiri, wallahi tallahi zai hangin kansa ya kashe kansa. Amma musulmi sai ka gan shi kyam Yana tsaye a waje ɗaya, ya mika wuya ga Allah. Dama daga cikin annabi ce akwai al-imanu bil qadari khairihi wa sharrihi. Musulmi yana imani da kaddara alherinsa da sharrinsa. Sai ce Allah ya ce wal anfus, za mu jarabce ku da mutuwa da rashe-rashen rayuka. Duk duniya wanda suka fi kowa mutuwa musulmi ne. Inda wanda aka fi kowa zubar da jinanan su ya zama arha musulmi ne. Din da kaga an yi kisa ba a ɗauki mataki ba, musulmi aka kashi, walau a Najeriya ko a wajen Najeriya. Allah ya gaya mana zai mana wannan jarabawa. Saboda haka duk wani Kirista ko wani Bayahudi ko waye shi da yake ganin cewa muna magana game da matsalar jarabawa, ya ce to ai ga jarabawa ƙasashen musulmi, wallahi normal ne a wajen mu. Ku ne dai ba nawa ba, dan ya zama ba ko a wajen ku. Wani Amerika bata taɓa fuskantar jarabawa irin wannan ba. Wani ma dan kifewan kai sai ya ce wai a normal ne, ai wannan ya sa faruwa. Ƙarya kake yi, ba a taɓa irin wannan Amurka ba. Kuma wannan abin ya faru ne dalilin abubuwan da suke wa bayan Allah. Akwai jarabawa da za su same ka, Allah ya san wani ne ta kama ka. Mutane ka zalunce su, ka cutar da su, su ce Allah ya isa, Allah zai saka musu. Ku kun sani a rayuwa, kai ka san cewa wanda ya cuce ka Allah, a addinin ka da kake ka san wanda ya cuce ka sai Allah ya saka maka. To saboda haka a wannan matakin nake ƙara jawabi. Sai mu koma tambayar da wasu suka yi cewa ita kanta ƙasar Saudiya ana abubuwa. Na ce eh, ga jarabawa ya faɗa musu. Jarabawa ya faɗa wa Saudiya. Allah shi ya san dalilin da ya jefa musu jarabawa. Su ma kansu akwai munafukan da suke goyon bayan abin da ake wa 'yan uwansu Falastina, akwai munafukan da ba su damu da abin da ake wa 'yan uwansu musulmi a yankin Falastina ba. Na faɗa nake cewa wasu ke cewa to ai ba wai Amerika ta yi wannan abin ba, Isra'ila ta yi. Ya ce ƙarya ne, Isra'ila tana ɗabbaka umarnin Amerika ne. Yau da Amerika za ta ce daga yau ka sake yaƙi a Gaza, in ba za ka za mu ɗauki mataki a kanki, za ta daina. Hasali a Amerika ma doka ce, yana daga cikin tsarinsu, idan har za ka zama shugaban ƙasa sai ka yarda da cewa za ka taimaki Isra'ila. Sai ka yarda za ka taimaki Isra'ila, in ba haka ba za ka ci zaɓe a Amurka ba. Yasa Donald Trump da ya zo, kaga ai maganar da ya fara yi, in ba haka ba ba za ka iya komai a Amurka ba. Saboda yana daga cikin dokar su, in za ka ci zaɓe sai ka yarda za ka yi hidimta wa ƙasar Isra'ila. So da haka wannan mataki, fa atahumullahu min haythu lam yahtasibu, sun gama duk tanaji ayon da sauransu, Allah ya zo musu ta inda ba sa tsammani. Haka a wannan mataki nake cewa masu zuwa su zo su, wani ma sai ce ai mu ma nan Najeriya ga, sai shi wata gaba, nan Najeriya ga bala'i muna fama da shi, mu jina namu. Kai, mu musulmi ne fa, mu ba ma ta kanmu kadai. Musulunci ya koya mana cewa duk abin da ya faru da ƴan uwanmu mu nuna damuwa, in Allah ya saka musu mu nuna farin ciki. Yawwa, ya zaka ce mu ji da kanmu na Najeriya? Muna ji da kan namu. Nace Najeriya ma ita kanta mu muka jawo kanmu, ai ba wani ne ya zo yana yakan mu ba. Mu muka kashe kanmu da kanmu, mu muke zakan shugabannin da ba su dace ba, da mu da malamanmu, mu zo mu jefa ƙasar cikin bala'i. To kaga kenan wa ke mana? Mu muke mu kanmu bakunta a Najeriya, ba wani ba ne. Mu ne muke cutan kanmu. Waye zaka yi mu'amala da shi a Najeriya bai cuce ka ba? Da zaka ce wai a'a, Najeriya muna cikin matsala, mai focusing kan matsalolin gida. Kai ka kai mu ma focusing kan bidiyo da muka yi da matsaloli da muke damuwa da matsalan Najeriya, ai ba za su irgu ba. To kai nawa kai posting, nawa kai, ko da ta rubutu ne? Kaga ba za ka nuna mana cewa mu za mu focusing kan matsalar mu ta cikin gida ba. Sai shubuha ta gaba, sai wani yake cewa ana iya godiya wa Allah dan bala'i ya samu wasu. Ƙwarai da gaske, idan bala'i ya samu maƙiyanku, godiya za ku yi ga Allah, kamar yadda Allah ya faɗa cikin Qur'ani yake cewa falamma nasu ma dhukiru fatahna alaihim abwaaba kulli shay'in hatta iza farihu bima utu akhaznahum bagatatan. Allah ce fa izahum mublisun. Ubangiji ta'ala ce fa qudi adabiral qaumil ladhina zalamu walhamdulillahi rabbil alamin. Kaga a nan Allah da ya ce da suka watsi da abin da aka yi musu wa'azi akai, abin da aka yi musu wa'azi akai, Allah ya ce sai muka buɗe musu wato ainihin ƙofofin komai. Allah ya ce daga nan fa suka yi alfahari da abin da aka ba, suka yi tunanin sun gagar kowa. Allah ya ce sai muka kama su bagatatan, ba zato ba tsammani, sai ga suna ɗaya ba tsammani daga samun nasara. Allah ya ce daga nan ne fa muka kawo ƙarshen azzalamai.
To aka godiya ta tabbata ga ubangijin talakai da ya kawo ƙarshen su. To kaga ashe ana godewa Allah. So a taƙaice wannan shine tambihi da kuma sako da nake yi ko da zan yi game da matsalar da ake magana akai da wasu suke ta tsokaci akai game da wannan. Allah ta'ala muke roƙo ya mana sabati, su kuma Allah ya ba su daman ganewa. Ba za su gane ba, Allah ka jarabce su da mafi munin abin da ka jarabce su da shi yanzu. Wallahu a'lam. Kowa ya sani wannan abubuwa da ke faruwa na yankin Falastinu ba daɗi yake mutane ba. Saboda haka wannan shine saƙon mu, wallahu a'lam.